Inda za ku ji labari na dai bai ƙare ba daga bakin Aminu Saira. Wato 'yan uwa, zan yi amfani da wannan daman wato in sanar da ku cewa in kai musulmi ne ko kuma ke musulma ce, ku yi ƙoƙari ku riƙe addininku, ku bi Allah domin shi ne hanyar tsira. Ku sani cewa duk abin da aka samu ƙwarai da gaske a wannan duniya, sai Allah ya tambaye mu ta hanyar da muka samu, in ma ta hanya mai kyau, in ma ta hanya mara kyau. Shi ne nake ɗan mana wa'azantarwa da kuma tunatarwa. Mu zamanto masu riƙe addininmu, sannan mu zamanto masu tsaftace hanyar nemanmu. ‘Yan uwa, kar mu zamanto shagalallu. Shagalallu ma'ana mu fake wato da son shagali na rayuwar duniya, wato mu duƙufa 100% game da kalle-kallen fim, da kalle-kallen Facebook, da kalle-kallen YouTube, da kalle-kallen Instagram, da kalle-kallen TikTok, da kuma ƙirƙiro abin da ba shi ba. Idan za mu ƙirƙiro abu, mu ƙirƙiro abin da zai amfane mu, zai amfani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu zamanto mutane masu tawakkali, masu kuma haƙuri a rayuwa da duk inda muka tsinci kanmu. Mu zamanto masu imani, masu tausayin juna, masu tausayin talakawanmu. Zan ƙara yin amfani da wannan dama in sanar da mu cewa game da yadda hali da kuma yanayi na ƙasarmu da aka shiga, kamata ya yi mu zamanto mutane masu taimakon addininmu, mu zamanto mutane masu taimakawa waɗanda ba su da shi, mu zamanto mutane masu tausayi, masu jin ƙan juna. Zan ƙara yin amfani da wannan dama in sanar da mu cewa duk abin da fa muka samu a wannan duniya, to fa a nan za mu bar ta. Babu abin da za mu ɗauka mu tafi da shi. Kamar yadda muka zo tsindir haifuwar mahaifiyarmu, to haka fa idan muka mutu ma za a wanke mu. Duk abin da muka tara na duniya na hanyar halak ko kuma haram, a nan za mu bar shi, a ƙara ɗaukan mu da wannan lulluɓi da muka zo duniya aka karɓe mu, a ƙara lulluɓe mu da wannan lulluɓi, a ƙara kai mu kabari cikin ƙasa a kwantar da mu. To shi kenan, sai fa mu girbi abin da muka shuka, in ma na alkhairi, in ma na sharri. Allah muna roƙonka, ka tsare mana hanyar neman mu, ka tsaftace mana hanyar samun mu, ka sa mana imani mai ƙarfi a cikin zuciyarmu, ka kyautata ƙarshenmu, ka ba mu ikon hidimta wa addininmu. Allah ya sa mu dace, ku yi ƙoƙari ku yi share. Ina masu fama da ciwon gaɓoɓi, wato ko gwiwarka ka ji tana ma ciwo kamar ana sukarka, ko kuma duk gaɓoɓinka ka ji gaba ɗaya ya kame, ko kuma gaɓoɓinki ya kame, wato uric acid. Zan ba ku ingantaccen magani wanda insha Allahu idan kuka yi amfani da shi za a samu nasara kuma a samu dacewa a game da wato wannan cuta. Idan kana da mara lafiya wanda ya shafi wannan, ko kuma kina da mara lafiya wanda ya shafi wannan, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa musu abubuwa ƙwara biyu kacal ake nemowa. Idan kuka nemo abubuwa ƙwara biyun nan, in Allah ya yarda idan kuka haɗa, to za a samu sauƙi da yardar Allah a kan wannan cutan. Wato abubuwan da za ku nemo shi ne apple, wato tuffa, apple za ku nemo, sannan abu na biyu sai ku nemo lemon tsami. To ta yadda za ku haɗa apple da kuma lemon tsamin nan shi ne, idan kuka nemo apple ɗin, misali kamar za ku haɗa lita 1, kamar za ku haɗa lita 1, sai ku nemo wato ruwa kamar lita 1 ku zuba a galan, a galan haka ake buƙata, sai ku zuba a galan ko kuma a galan ɗin da za ku zuba. To sai ku ɗauko apple ɗinku sai ku raba shi gida huɗu, ku tsaga shi gida huɗu. Idan kuka tsaga shi gida huɗu, sai ku jejjefa a cikin wannan galan ɗin. Idan kuka jejjefa shi, misali kun yi kamar ƙarfe 6 na safe, sai ƙarfe 6 na safen kuma za ku fara amfani da shi. Ba wai sharaɗi ba ne, kawai dai ana so a ba wa wannan apple ɗin ya samu ya jiƙa jikin wannan wato ruwan ne. Idan kuka samo apple naku kuka yanka shi gida huɗu kuka jefa, sai ku nemo ƙaramin lemon tsami ƙarami ba babba ba.
Sai ku yanka shi. Idan kuka yanka shi, to yadda za ku yi shi ma za ku matse ruwan ne. Idan kuka matse ruwan a cikin ruwan nan, to ɓawo-ɓawon shi ɗin, bayan shi ɗin sai ku jefa a cikin ruwa, sai ku haɗa su. Idan kuka haɗa su sai ya kai 12 hours kenan. 12 hours ake buƙata ya kai. Daga ƙarfe 6 na safe sai ya ƙara komawa zuwa ƙarfe 6. Kun kalla ya samu 12 hours. To sai ku yi amfani da shi. Yadda za ku yi amfani da shi shine da safe kafin ku ci abinci za ku sha. Idan kuka ci abinci za ku sha. Kafin ku ci abincin rana za ku sha. Idan kuka ci abincin rana za ku sha. Kafin ku ci abincin dare za ku sha. Idan kuka ci abincin dare za ku sha. To wannan ana so ku yi ne kamar tsawon sati 2 ko kuma sati 3. Insha Allahu duk wannan ciwon jiki da za ka ji jikinka, gaɓoɓi yana ciwo, dunduniya tana ciwo, gwiwoyi suna ciwo, insha Allahu wannan uric acid ɗin duk zai warware da yardar Allah, kuma za ku samu sauƙi da izinin Allah. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing domin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma su ƙaru, mu taru kuma mu yi tarayya kan ladan. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Twitter akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Za mu rinƙa ɗaura muku a koda yaushe domin ku je ku kalla yadda za ku koya haɗa magani da kanku ba tare da kun sha wata wahala ba. Allah ya sa mu dace.